Idan baka da lafiya, za ka je ka ga likita. To amma shin likitan yana da rajista? A Kenya, marasa lafiya na iya gano haka ta amfani da wata manhaja da aka tsara domin kare su daga likitocin bogi. Manhaja ce wadda ake iya karantawa a shafin kwamfuta open source, wadda kowa zai iya shiga ya kuma inganta. Bayan Kenya, an samu wani nau'in manhajar Afirka ta Kudu. Injiniya mai tsara manhaja ɗan Afirka ta Kudu, Bryce Nkensa, yana horar da masu tsara shirye-shiryen intanet daga ko'ina a Afirka.
As it relates to African countries, open source
A Afirka, open source na da tasiri wajen samar da shirin da zai warware ƙananan matsaloli.
Products to solve for African challenges and local problems.
Kasuwar manhajar open source na bunƙasa da gaggawa a Afirka fiye da sauran nahiyoyi, kamar da babban kamfanin manhaja na Amurka GitHub ya nunar. A bana, Najeriya ce kan gaba a duniya wajen aiki da manhajar open source da kashi 59 cikin 100 idan kwatanta da bara. Hakanan an samu ci gaba sosai a Kenya da Tunisia da kuma Morocco. Manufar amfani da manhajar da aka samar cikin sauƙi don wani aiki na musamman yana samun karɓuwa a tsakanin masu tsara manhaja a Afirka.
Kind of promise them equity.